Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sule Lamido bai gamsu da tsiraru masu zuga shi cewa ya nemi takarar shugaban kasa a Najeriya ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sule Lamido ya ɗaki ɗaukar ziga da ake masa na sayawa takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP. Sule Lamido ya tunawa 'yan jarida yadda ake sukar tsoffi, musamman daga wajen matasa da suke ganin lokacin su ne. A wata hira da aka gani a Explorer Hausa, Sule Lamido ya yi watsi da kiraye-kirayen neman shugabancin Najeriya. Kwararren ɗan siyasan ya ce ko yana da sha'awar neman mulki, tunda matasa ba sa ƙaunar tsoffi, burin shi bai da wani amfani. Da aka buƙaci ya jarraba sa'arsa a filin zaɓe, tsohon gwamnan ya ce shi duk abin da zai yi to da gaskiya yake yi. Shi ma ɗan jaridan da ya dage yana son ya ga irin su Sule a fagen siyasa sai ya faɗa masa cewa wannan ra'ayin shi ne kurum. Bayan dubban mutane da ba su tare da shi, ɗan siyasar yana zargin an masa wannan magana ne saboda dai a faranta masa rai. Sule ya soki yadda matasa suke kuka an danne su, suna yin kira ga manyan 'yan siyasa da su ba su wuri domin su ringa su riƙe madafun iko. Tsohon ministan harkokin waje ya kawo misali da gwamnoni irin su jihohin Kogi, Katsina, Sokoto masu ƙananan shekaru a ofis, ya kuma ba da misali da Yahaya Bello wadda ya mulki jihar Kogi a baya yana da ƙananan shekaru. Dattijon ya tuno da abin da gwamnatin soji Ibrahim Badamasi Babangida ta yi, aka haramta tsoffin 'yan siyasa riƙe makamai a ƙasa. Duk wanda ya yi juyin mulki daga shekarar 1960 har zuwa shekarar 1983, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hana shi riƙe kujera domin ba matasa dama a yi da su. Alhaji Sule Lamido ya ce korar tsoffi daga harkokin mulki kamar mutum ne ya kashe wa yaro mahaifi saboda ya gaje shi tunda shekarunsa sun ja. A ƙarshe dai ya ce wadda ya kashe maka mahaifi shine zai zama tamkar ubanka, tunda yaro bai yi ƙarfi ba da zai iya riƙe gida ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.